Ki kuskura ki da namiji, ba abin yadda ba ne. Wanda zaki yarda da shi shine mijin auren ki da ya biya sadaki. Kuma mijin auren naki ma, idan ya biya sadaki ki ba a daura aure ba, kar ki yarda da shi. Kar ki kuskura ki waye shi, kar ki yarda da shi. Muna gane wannan? Muna ganewa? So that you should know. Abin da ya kamata mu gane kenan. Idan kika tashi kace a zaki bi shi, zaki je ki ɗauki dan namiji ya zame miki gata ko ya zame miki, wallahi wala zaki, wala zaki. Mun gane wannan? Now, wannan labarin ne ma nake son fara ma escape ma. Oho Allah, abin to ya maka yawa kai. Me nake fara ne? Na oh, na gode. Mamanta ba, na gode, na gode. To ba inji, ba inji. Mamanta, kuna ji, ta haɗa ta da wannan. Kun san abin da yake gaya mata kullum? Abin da yake gaya mata kullum, sai ya ce mata wai ta ɗauki hoto, wai tunda aurenta zai yi, ta ɗauki hoton sassan jikinta ta bashi ya dinga gani. Sai ta ce a wannan abin mai ilimi, ina so in gaya muku kenan, ki zauna ki gani, ba ya da namiji ko waye, ba a yarda da namiji ko waye shi, barin gaya miki. Yawwa, na'am, ya a wani rana, ranar me yake da shi jahili? Ai ba rana ba ne, ina gaya miki halin mutane ne. Ba wai mai jahili, ya jahili na da rana, ina ne jahilci zai rana? Ka ji wai jahili na ta ina ne zai rana? Aha, wanda ana gaya miki mai hankali kenan. Ba ai abin da ake nufi miki, karki yarda da mai ilimin ma balle jahili. Kin gane? Karki yarda da mai ilimin ma balle jahili. Wannan shine abin. Ai kin san ko ita yanzu ba ilimin sa ba ne ya ruɗe ta, ta yarda da shi. Zan gaya miki abin da ya faru. Kin gane? Zama ta ai da ya ce mata, ya ce ni kin sani ne wani, na yi kaza, na yi kaza, ta yadda. Kuna ganewa? Sai ta ɗauka ta bashi. Ashe ya gane ba ta son shi, shi yana so ya mata sharri ne. In ta ce ba ta aure shi ba, ya san me zai mata. Ana nan, ana nan, kawai yarinya ta dubure, ta ce ta tubure ni ko me, ta ce ba za ta aure shi ba, ba za ki aure ni ba, yayi kaza. Sai ya fito da hotuna, ya fito da hotuna, ya ce in ba za ki aure ni ba, wannan sai na nuna shi. Tana ta kuka. Da Allah ya taimake ta, dan taimakon Ubangiji ne, sai ta kira ni. Na ce ba ni number shi ba, ga sunan shi. Na kira shi ba, kamar malama Jere, na ce ni ne, ina gajiya, ba gajiya, ya kaza kaza, ka san wance ya durus, ka san ta ya durus. Na ce na zo ne in roƙe ka dan girman Allah ka fito da bidiyo, fito da shi ka nuna, ni kuma zan gaya maka kai kaɗan. Kawai abin da na ce maka, malama saurare ni. Na rabu da shi, ban na kashe waya. Sai sake kira na, gashi gashi gashi. Na ce za ka yi auren dole ne kai? Idan ɗanwanka ne ko ƴarka ne ko mamanka ne ko yarka ne ko za ka mata haka, za ka ji daɗi? Me yasa sai ka tozarta ta, ka ɗauki sassan jikinta, kai da take ganin ka da kima da daraja da iliminka da martabarka, ka wulaƙanta ta tukuna kafin ka ce za ka aure ta? Ina amfanin shi? Ina amfanin shi?
Mata, da a ce za mu gane ko? Da a ce za mu gane, akwai abubuwa da dama wanda ba za mu jefa kanmu a ciki ba. Saboda yanzu yaudara yayi yawa. Daina tunanin cewa wannan ya yarda da ke, wannan ai masoyinki ne, wannan ba zai taɓa tona miki asiri ba. Wallahi yanzu lokaci ya da ya kamata a ce mu gane irin wa'annan abubuwan. Saboda wallahi maza sun wuce yadda kuke tunani. Duk yanda kike da namiji, kar ki kuskura ki tura masa tsiraicinki. Kar ki kuskura ki tura masa wani abu na jikinki. Ya kamata maza, mata, ya kamata mu zama very careful wallahi. Saboda maza sun wuce yadda kake tunani, wasu ba Allah ne a ransu ba. Za ki ga gashi mutum kina ganin wannan babba ne, a wannan ya mallaki hankalinsa, wannan ya san ya kamata. To wallahi tallahi ya wuce yadda kike tunani. Da haka duk yadda za a yi ki zama mai kare kanki kafin ma wani ya gaya miki. Ya kamata a ce yanzu mun gane, mu san me muke ciki, mu daina yadda da mutane kai tsaye, mu daina ɗaukar mutane cewa masoyanmu ne. Don wallahi wanda kika yarda da shi ka ɗauka masoyinki ne, wallahi daga ƙarshe sai ya je ya jefa ki a cikin halin da baki taɓa tunani ba. Sai kin zo daga baya kina cewa yanzu wane ne zai min haka? Yanzu wane shi zai tona min asiri? Yanzu wane shi ne zai jefa ni a cikin halin da nake ciki? Yanzu wane shi zai sa duniya ta zage ni? To wallahi duk sun wuce wannan tunanin da kike ciki, kike tunani. Maza, maza, ya kamata a ce mata yanzu ya kamata mu yi hankali. Idan kin ga abin da ya faru da wata, ke kuma sai ki ƙoƙari ki yi taka tsantsan da rayuwarki.